To Allah ya ƙara mana son Shehu.
Radiyallahu ta'ala.
Allah ya kashe mu cikin soyayyar Shehu.
Amin.
Rasul ilahi العالمين تعالى.
Khadimuka.
خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Ayi kurum, ayi kurum.
كريم بأقصى الغرب يدعو محمدا، أليس يرى غير الرسول ثمالا؟ قديم سوى بالباب وهو معمل إيابا كريما وجير أطالا. كريم بأقصى الغرب يدعو محمدا، أليس يرى غير الرسول ثمالا؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، أدمر بالماء جموع إدائيا.
Amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه، تقبل أمداهي وتقبل.
Yes.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yanzu sayyada ita ce shugaban mu kakaf.
Alhamdulillah.
Ta ba ni izinin yin magana.
Alhamdulillah.
Mai magana kuma ta shafa kan mutum mana addu'a.
Alhamdulillah.
Maulidi ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ku bako ba ne.
Na'am.
Billahi da zai ba dan zuwan Shehu Ibrahim duniya ba, da al'ummar Annabi ta yi asara.
Gaskiya ne.
Ba dan Allah ya bayyana sahibul waqti ba, da wanda zai asara samun manzon Allah ba shi da adadi a duniya.
Na'am.
Idan kana son ka ga Qur'ani a tsaye, kalli Shehu Ibrahim.
Na'am.
In kana so ka ga Qur'ani a zaune, kalli Shehu Ibrahim. In kana so ka ga Qur'ani a kwance, kalli Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
In kana so ka ga Qur'ani a tafiya, kalli Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Mai Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu ɗan adam a duniya tun da ake bayyana bayan Allah, bayan Annabi Muhammad sai sama, wanda ya ɗauko Annabi Muhammad ya kai shi inda Allah ke buƙata kamar Maulana Shehu Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka a faɗa a gaba.
Rabi Allah ta'ala anhu.
Amin.
Maulana Shehu Ibrahim da ya bayyana sai ya yi wa al'umma Annabi nasiha.
Na'am.
Walam tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka sana'i da watan wa ɗaliba.
Radiyallahu.
Dan kai ka je ka kagida ka kai zagi a cikin yaban baka sani ba, ko kai wauta, ko kai su da adabi. Shewa ya ce in kana son kai wani abu a cikin Annabi Muhammad, ɗauki yaban da ne masa kai.
Kenan.
In kana neman addu'a a cikin al'umma maza sama, shewa ce ɗauki abin da ne wa Annabi Muhammad kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana son yabo, ka ɗauki wanda ne wa Annabi Muhammad, ya ishe ka.
Sallallahu Allahu akbar.
Shi bayan nasiha ne. Wala mu shawala talanu yake cewa huwa al-abdu haqqan wal anamu abidahu, fa kulli ya muhta wa kulli la tajlis.
Na'am.
Shi bayan ya kare magana, duk al'umma nan ta duniya baki ɗaya bai wa Allah da ita.
Na'am.
Annabi Muhammad shi kadai ne ba wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk al'umma nan kaka ce bayan Allah ne, sai ba ya yanke hukunci. Duk al'umman nan baki ɗaya ba bayan Allah ba ne. Allah ya ce Annabi Muhammad shi kadai ne ba wa ne. Wal anamu abidahu, duk halitta bayan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk halitta bayan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wanda iya da ya ce shi ba bawa ne abun nan ba, to irin su ne suke cin mutunci. Sun ku taɓa Allah da kansa, sun ku taɓa Allah da kansa.
Na'am.
Menene wanda Allah ya buɗe kansa ya fito da shi? An tambayi manzo Allah sama, aina kana rabbuna min qabli an yakhluqa samawati wal ardi?
Na'am.
Fa ajaba sallallahu alaihi wasallam, kana fil amai wa fawqahu hawa'u wa ma tahtahu hawa'u. Ya Rasulullahi, ina ubangijin mu yake ne?
Kafin ya bayyana sammai da ƙasai, manzon Allah ya ce iya cikin makauta, saboda shi ba hawa ƙasa da shi ba hawa. Shi Allah na tabaraka ta'ala da ya ga in ya zauna haka, to ya san shi? Eh, ana kuntu kan da mafiya lam yu'ab, ana kuntu kan da mafiya lam yu'ab fa khalaqat al khalqa fa bi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi da kansa ya buɗe cikinsa, ya buɗe kansa, ya buɗe da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya da biya ta nemi za ta buɗe manzon sama, sai ta same shi makaɗu a surati, Allah ya yanke masa cibiya, kuma hatunu da kaciyarsa da hinu an sha bihi da mai a karin bizan da rijali sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Duk abin da ka san har annaba wannan baki ɗaya, in ka cika maza sama, kowanne da ka haife shi, wata mace ta yi aiki a kasa banda annaba sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ga Shehu Ibrahim a gaban mu.
Yes.
Ga Shehu Ibrahim a gaban mu.
Radiyallahu anhu.
Zan ba da wata isa mun ci biyu. Wata rana mun je Uke da Shehu Hassan Sisi rabi Allah ta'ala anhu da Alhaji Hadin Nasidi, ya ga irin wuyar da muka sha. Muna zaune mun ci abinci, ana shan ataya, sai ta tana kan kujera, sai da Bilkisu, Allah ya mata yarda. Sai Alhaji Hadin Nasidi ya ce, "Shehu Hassan, yanzu ko Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa nan?" Shehu Hassan ya ce, "Me kake faɗa? Nan a cikin gidan Shehu Ibrahim kake irin na Kaula na Madina. Nan gidan Shehu Ibrahim ne. Alhaji Halilu, nan a cikin gidan Shehu Ibrahim kake, wanda ka sani na Madina." Ya ce wata rana Shehu ya taɓa magana, ya ce da zan yi shirya daga Madina in koma wata ƙasa, da Najeriya zan koma. Ya ce in na koma kuma Najeriya, Uke na zan koma. A Uke na kuma gidan Alhaji Abdul Malik zan zauna. Sai Shehu Kabiru Fai, shi da farko sakataren Shehu a duniya, haka ne ko? Sai da sai ce Shehu magana ta girma. Shehu ya ce daga ƙarfe 8 na dare zuwa hudowar rana akwai wata iska da take tasowa a saman gidan Abdulmalik. Duk duniya ba inda ake samun ta sai nan, sai kuma an je lafiya. Wannan Shehu Hassan ne ya tabbatar da wannan. Shehu Hassan ya ce sunan wannan iskar Rihul Lin, Rihul Lin sunanta. Ba ta nan a cikin Kashfin Libasi na Maula Mushe Bahi. Ya ce daga 8 na dare zuwa hudowar rana akwai wata iska mai daɗi mai sanyaya zuciya saman gidan Abdulmalik tana saukowa. In ta sauko babu wani abu mai daɗi kamar ta. Sai ba ce duk duniya ba inda ake samun ta sai a nan. Za ka yi mamaki ka ce Madina kawai ba mai Madina ne ke faɗin wannan magana. To saboda haka ita kuma wannan iskar in Allah ya kawo ƙarshe, la taqumu sa'atu wa fil ardi man yaqulu la ilaha illallah, hadisin Buhari. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai a bayan ƙasa an rasa mai cewa la ilaha illallah. Idan kowa ya ƙare, saura masu la ilaha illallah, a lokacin Allah zai ce da mala'ika, ko ba ta kai ma ka zauna, ajiye mu ranka anan, ajiye mu ranka anan. Mala'ika ya motsa ya ajiye ranka anan. Wannan lokacin mu'mina ne. Allah ya ce, shi ya ce mala'ika ba zai ɗauki wannan sauran masu la ilaha illallah ba. In an ɗauka su ne, Allah zai duniya ta kuma lafiya. Sai Allah ya motsa wannan iskar rihul li, ita za ta fita kan wannan mu'minan, ta tafi da ruwa su kamar zarar gashi a cikin man shanu. Ba inda ake samu ta sai a gidan Abdul Malik, kuma sai a mutane na ƙarshe wanda ita za ta yi da kiyama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai di wilaya, Allah Ubangiji saka da alkhairi. Amin yes. Amin yes. Amin yes. Amin yes. Alhamdulillahi rabbil alamin.